تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan tara a ainihin watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Now. Na. Ba na ƙarshe ba ta da lamba? Ai ba ka amsa min nawa ba. Ba ta da lamba. Shi ne ake cewa kullum in an zo kowace aya sai ce aya ta kaza, saboda ya fi daɗin tambaya. Ni shakka kake gaba ɗaya ba ta kai 61 ba. Daga ma ya shakka yake. Kai dai faɗi yanzu. Amma to daga yanzu ka dinga rubutawa. Wala yastakhiffanna allazina la yuqinun. Me matsala?
Wajen sharhi malam, ta inda aka ce wa nusus tusa'iduhum ala hada
Eh, wal
wa nusus
wan nufusu.
wa nafs.
To wa nafsu sa'iduhum ala hadha.
Daga wajen har zuwa ƙarshe malam ban gane.
Ai kila kuma daga baya ne baka gane ba. Baya ne baka gane ba, Isa nan ma bai gane ba. Tunda kaga in ka ce wan nafsu tusaiduhum, kaga zaka nemi su waye. Ala hadha zaka nemi menene? A kaga daga nan zaka neme shi. In ku ka samu su waye, menene wannan abu? To daga nan abun zai tafi daidai. Dole sai ka nemi gaban a baya, amma dai alhamdulillah fasila ce. Fa ana fa iyyaka an yastakhiffannaka haula'i. Ko fa iyyaka, ana magana da manzon Allah ne, ana magana da kai ne, Qur'ani na magana da kai ne. Su wa'annan masu kashe gwiwa kasa su karkata ka. Daga nan matsalan ka ta taso. Ina gargaɗinka ainihin wa'annan mutane kasa su karkata ka. Fa innaka illam taj'alhum minka ala balik.
Wa tahazzar minhum. Idan baka sanya su ainihin akan tunani ba, in dai baka yi haka ba, baka ji tsoron su ba, wa illa to yastakhaffuka. Yaya? Ya fita? Ka yi magana in kuma ka ki zan dawo da kai gaba. Me ya fito? Kila ma bai ga inda nake karanta ba. Hato. To saboda haka nan su wa'annan mutane wanda suke kewa da kai, me ce masu gaya maka kaza, masu gaya maka kaza ɗin nan, idan baka sa su a ido kai taka idan misali na farko dai baka lura da abun da suke maka ba, sannan wa'annan mutane baka ɗauki mataki a kansu ba, kai tahziri daga gare su ba, in baka ɗauki wa'annan ba duka, kana nan za su raba ka da addini, kana nan za su raba ka da ayyukan da kake na yau da gobe. Ka tarkata ka ce to lallai ka fuskanci cutuwa kake wannan aikin da kake na addini, daga nan ka tarkata ka bari, kana bari kuma ka durkushe gaba ɗaya, ka waye gari ba ka da duniya ba ka da lahira. Don nan za a ce mace ga yara na da yawa a musu haka, ana harka da su, ana shiga da su, ana fita da su, ana menene da su, komai nasu na tafiya sharp sharp kwatsam sai suka aka dinga ce musu wallahi cutar ku ake, wallahi cutar ku ake, wallahi kaza ake muku, maganganun barin ba su yi haka. Shi kenan suka tarkata suka bari, sai suka koma babu gaba ɗaya, babu duniya babu lahira, babu tsuntsun tare da su, ba kuma tarkon ma. Shine istakhaffuka wa hamaluka ala adami thabati. Kai ma sai ka dinga shan ruwan tsuntsaye, in ana kallon ka sai ka shiga kai, in ka ga ba abu ka duba, ku duba mana ba a ganin mu Musa kai. Shine adabi thabati a alal awamiri wan nawahi. Wan nafsu, zaka ga nafsu tusaiduhum.
Shi na
Naka.
farko wanda ake
Ka gani to kaga in baka gano hum suwaye ba, ya za a yi abin ya fito? Ranka ma tana tare da su, tunda ita muguwa ce. Duk abin da ake aikata za ka ji ba ka so, dole kake yi. Yanzu misalin aka ce maka ana cikin sallah, za ka ce a gaskiya kai sallah nan ta yi tsawo. Shikenan wani sai ya ƙara, to ai karatun da ake ma ba a ganewa. Wani sai ya ƙara ce gaskiya ne, gaskiya ne, sai su tarkata su bari, duk su tarkata su bari. In suka tarkata suka ga bari, sai kaga wasu sun taso daga uwa duniya, wannan sallah ta kawo mu. Mu nan ana bi ɗaki ɗaki, jama'a abokai suna kiran junansu, suna dakushe mutane daga sallar. Jiya nan bayan mun tashi jiya nan wata yarinya, wasu 'yan Kano suka zo, wata mace ce ta saba tana nan da mijinta, mijinta ya mutu, suka zo suka yi tikafi, ce malam za mu tafi gida, ko wata shari'a akan gidan da aka ba mu na gado, an mana kaza, an mana kaza, zan je yanzu gobe ne shi, an ma ɗaga yau saboda bana nan, lauyan mu ya ɗaga, zan tafi. Ita babbar yarta tana cewa ni ki bar ni a nan. Yanzu ke ba za mu tafi mu bar wannan daɗi. Wani can na tsaki. Wai da sai ka je wata wacce Allah sauƙaƙe. Wai ka aifi ɗa shi zai gwada ma ga yadda za a yi. Ko da ke ba mamaki. In mutum mamaki ka manta ɗan adam ne, mutumin da ke nuna wa Allah ga yadda zai yi. In Allah bai ce a gaskiya wallahi wannan da aka yi bai yi daidai ba, kaga dai da dai kaza Allah ya da yafi, kaga da kaza aka yi da yafi. Annabi Muhammadu ma da aka aiko shi sai da suka ce bai kamata a aiko Annabi Muhammadu ba tsakani da Allah. Har Allah manzon yake so zai aiko, ai sai a duba wani ɗan babban mutum a tsakanin manyan garuruwan nan, ko dai a Makka ko dai a wannan, amma shi Allah ya rasa wanda zai koyi maraya. Ya rasa abin da ya kai wani ne dai mai neman abinci kawai. Kuma wannan maganar ta shiga jama'a. Kuma sai ka tadda mutane waɗanda suke da kuma almajirai ka same su balidai. Ba su iya ba da amsa a zage ka daga sama har ƙasa. Ce to gaskiya ne, ai ka san bai jan shawara. Ce to ba komai, ya kare kansa, Allah ya kare shi. Duk a da kare sa Allah zai kare shi.
Ce to in ba haka ba gaji. Yarinya ce, ka dubi dai irin rashin ji na 'yan mata, irin na san a huta. Uwar take cewa za mu tafi gida gobe, ana gama fa suna tsaye a ƙofa na can. Shi ne ce za mu tafi gida, kaji kaji kaji. Ce to yanzu ita ta ce wai a batta, kuma ma tana da jarabawa. Ita a batta nan yanzu wannan daɗin sai mu tafi mu bar wannan daɗin. Wannan tsaye wannan sallan daɗi. ‘Ya'yanmu kaf sun zanzare. Wanda aka zaune da su inda za ka ajiye tabarma ka zauna, su za su zo za su yi hira da kai, su ne na kusa. Duk sun zanzare. Shi kuma wanda kuke addini da shi daga uwa duniya zai zo. Shi kuma ya masa daɗi. Wasu sun tsere, wasu na ce Allah kai mu baɗi. Dama haka ake yi. Allah kai mu baɗi. To ai babu ta in kana neman karatun tadabburi, wannan shine na tadabburi. Duk wata mushkila ka kawo ta a ayan da ake karantawa. Ka tsaya kai tadabbur, a karanta, a ɗan karanta ma ɗan tadabburin da aka iya, kai ma ka ƙara da naka, shine na tadabburi. Sai ka gani jiya aya nawa muka ta jiya, aya uku muka tashi. Ko? Aya uku muka yi. To amma in aka ce za a yi karatun neman lada, ba irin wannan karatun za a yi ba. Har ma misali a ce maka to duk mun yadda dai, musamman wanda na san an yi karatun da mun yadda Imamu Shafi'i da sauka 60. 30 da daddare, 30 da rana. Mu kuwa tsakani da Allah ina jin saukan mu ta bara ma ta fi ta bana. Don ina ga dauya muka yi. In kan da kana ƙirga sai dai ka san da dama juzafu muke. Juzafu. In kun ce kuma ba juzafu ake ba, ku ce in ga wanda na ga dama tambaye shi nawa aka yi bara. Yan nan. Eh? Ban ji ba. A tambayi wa mai tambaya a lungu. Alamin ne ko? Ba sani ba ƙarshen ta. Kame kame ne. A ce muku to ai misali ga kada juzafu ne kawai, mutum ne zai tsaya yayi ta hamma, yayi ta hamma. Idan an ga gama sallah dinga godiya ga Allah, Allah raba mu da wannan jaraba sai ta gobe. Kar ku da ne ba kamata ku da don nan yana nuna kuna nuna na ƙasa ku. Yana nuna rashin zuciyar ku. Yana nuna kun yi musharaka da abu. Haka ba ka gani shi yanzu wannan mai maganin kusan na jin tun yayin da muka buɗe masallacin nan, ba na tona masa wani abu ne saboda wazi, tun da muka buɗe masallacin da yake itikafi a nan da Kano yake. Mutumin Baba Sale. Tun da muka buɗe itikafin nan duk abin da yake a Kano zai rufe shi. Shi wannan sallar ta kawo shi. Muku ƴaƴan mu sai da fatuwan, sai da kame kame, sai ka je ka tarkato ana cikin yi sai ka nan ka duba ka gani yadda ake a zube dakaru a wannan kofan ba mai fita. In ko ba haka ba kusan ta sai an fice ba wanda za a bari sai dai wannan yan baki baki. To kuma addinin musulunci wannan ba za ka ce to gaba ki da duk ku fita baki bakin ko ku so kada wanda zage shi ba ko ku tafi abun ku. Da ka sai da ihu sai da menene za ka ga misali mata daga can za ka ji abin da suke faɗi yayyayyayyayyayye ba tare da ko in suka zo sai an sa sharaɗi in fa baki zo addini ba ba za a zauna ca wallahi aini wallahi aini malam in an yi raka'a biyu sai malam sai da dukkan ake dole a kullum sai an ƙara zaɓen jama'a. Saboda kana shi na gace wan nafsu tusaiduhu ala zalika ala hadha wa tatlubu tashabbuha wa wal muwafaqata. Ita rai tana neman ta yi muwafaqa da su. Kana idan ka bacci ma kake ko? To shi kenan ka karasa daga nan zuwa ƙarshe. An karanta tafsiru surati Luqman. Suratu Luqman wa hiya makkiyya. Kusan Babban abubuwan da za ka yi ta gani a cikinta magana ne na tarbiyya. Yadda ake ba wa yara, yadda iyaye i kamata su ba wa ‘ya'yansu tarbiyya. Kuma yadda ya cancanta ‘ya'ya su yi ɗa'a wa iyayensu, su yadda iyayensu na da abun da ba su da shi. Ko da ka ga mahaifinka bai da kuɗi, ba kuɗi ne kaɗai abun da ake nema ba. Kusan kuɗi ma wani abu ne mudafun ilaihi ne. Don da za a samu kuɗi babu tarbiyya, haukacewa za a yi. Wannan kuɗi halaka ne. Halaka ne ga mai kuɗin, halaka ne ga waɗanda suke zaune da mai kuɗin, halaka ne a anguwa, halaka ne ma a duniya. To saboda haka tana nuna yadda iyaye ya kamata su zauna da ‘ya'yayensu, da yadda iyaye ya kamata a ainihin ‘ya'ya su zauna da iyayensu, da abin da ya kamata su. Wani sai yaro yana ta tunanin shi zai babansa wayo, yana da hikimar da ubansa bai da ita. In an yi haka, an yi haka, ba zai gane. In an yi haka, an yi haka, ba za a gane. Ce ikon Allah. Ina son ka tuna wani abu, ka yarda yaro, ƙwaƙwalwarka Allah ya baka ita. Ka yarda. To idan ka yarda ƙwaƙwalwar da kake da ita Allah ya baka ita, to ka san ya bawa wani irinka. Zai yi ma wanda i ba wani ta fi taka. In baka san cewar wani ya fi a ajiye ya kuke. Ƙarshen ta sai ka zana jaraba baka ci komai ba, wani kuma ya zo ya ci komai. To ina ka ga wayo? Ai daga nan in kana da hankali zaka zana wa kanka kana daga cikin shashashu a duniya. In an ɗauki Hausan yara, banzayen duniya, kana cikin banzayen duniya. A ce kawai sai dai a aji, sai dai a report card a biyo ka da su da lamban ka aji, lamban ka ya ɗaliban. Su 60 ne aji, shine na 60. Ɗayan kaga an ce shine na 60, ka tambaya gani a makarantar gaba ɗaya ko a ajin ku. Zai yiwu aji ne na 60 ɗin, kuma a ajin da mutum 60 ne. Kaga ai ba yadda za a yi dole. Masu kyautata abin da kuma suka tashi za su yi, duk abin da za su yi, za su yi shi mai kyau. Daga ka dubi duniya na ƙarshen can ba suka ɗauka, sai aka waye gari su ake nuna a duniya duk abin da za su ci amintacce. Sai a waye gari kayanmu da ka sa sabo wanda ka samu gwanjo.
Buta shayi, idan za ka sai buta shayi, maimakon ka sayo sabuwa in dai wanda aka yi wa Najeriya ce, to ka samu tsohuwan da suka daina aiki da ita suka yar. In ka sayo wancan, sai mai sabuwar nan ya sake uku za ka tara. Su kuma da dalili da ya sa aka yarwa. Isa suka ga kayan su shi ne ake abu. A waye gari gwanjo tsoho ya fi sabo. A ga wannan yaudara ce isa dole ƙasar ta mutu ta inda ba a sani ba. Ba a san ta mutu ba. Yadda komai abun da muke aikata za ka samu daban ne. To ba gari ko malami ka ɗauko daga waje ya fi. In ka ɗauko daga waje zai tsaya ya kula da 'ya'yan nan, ya sa dokokin nan, ya tsare, ya ga an tsare. In ɗan gida ka ɗauko ka zo ka je, kai kana tunanin ka ɗauki ɗanka ka je, shi zai ci amananka. Kai in ba mai dankali ba, kana zaune a makarantar ɗalibanka za su sai da makarantar. Wallahi. To kana zaune da baka san yayin da ake su shirya duk makarantar su yi mata takardu. In ka tashi kana haya haya masallatai ma ana haka. Kuna da masallaci, to shikenan ku je kuna da masallaci. Shikenan yan anguwa su san yadda za su yi wannan, su yi rijista kaza, su yi rijista kaza, su yi rijista kaza. Ƙarshe sai dai ka ji an ce liman, kai liman leburanci fa kake, muna biyan ka. Na farko masallacin nan ba ka san yayin da aka yi masa rijista? Ban sani ba. Ka san ina ne account ɗin sa yake? Ban sani ba. Ka san menene yake a ciki? Ban sani. Ka san ce to kaga za ka zo ka tada mana da hankali. Mun sallame ka daga yau lami lafiya. In ku ba haka ba, a kai caji ofis a gaya DPO ga wani mutum ya zo masallacin mu ya tada barazana. Ce Allah ya gabata mallam mu je. Me alakan ka da masallaci? Masallacin ka na ce eh, shekara ta 20 50 na limanci a masallaci. Ina takardun masallacin? A'a, dama ba takarda, Alhaji wani ne yi masallacin daga nan daga nan daga nan. To ina rijistar masallacin? CAC ko? A to ai ba a yi dama masallacin babu. Suka ga kai mai tada hankali ne. Su wa'annan sun ce ga takardun wurin sun kawo min, ga mene sun kawo min, ga mene in na sake ganin ka a masallacin rubuta takarda ko hanya in ka bi ba za ka shiga masallacin ka je ka yi sallah ba. In kuma aka sake ganin ka a masallacin to ka koka da kanka, rubuta takarda. A duk ran da aka ganka a masallacin za ka maka. Ka rubuta takarda daga nan ka tafi anguwa ko tsomo tsomo. Shekara ta 50 ina limanci. Yau yara suka zo suka yi min wulaƙanci, attajiran nan suka min cin mutunci. To kanka. Dole lamarin ba haka za a yi ba. To wannan ihsani duk abin da za ka yi ka tsaya ka mai kyau. Duk abin da za ka ji tsoron kuɗi. Ko menene ka yi cikakku, ka yi amintacce, aikin ka ya zama amintacce. In za ka koyar, ka koyar mai kyau. Kai ko ci za ka ci daidai irin yadda ake buƙata, sai ka bi ka ci yadda shari'a ta tsara maka. In ko ba haka ba, cutar da jikinka za ka yi da kanka. Don ka isa uku. Wannan abu shiriya ne, rahama ne, amma ga masu ihsani. Tsakaninsu da Allah nan suna bautan Allah kamar Allah na ganin su. Suna zaune a inda suke zaune suna cikin ɗarɗar saboda akwai kyamar Allah tana haska su. Wajen abin da shafi tsakaninsu da mu'amala suna gyara ta. Can abin da shafi tsakaninsu da sana'an da suke cin abinci da ita suke mu'amala suna yin ta da kyau. To wannan zai zama shiriya, zai zama tarbiyya. In ko ba haka ba, Qur'ani bai masu amfani. Ta baki wani dan haka shekaran jiya wata tambaya. Ce to ai mana to ai kenan Qur'ani ba ma ana magana magani ne da aka ce magani ne, ashe warware matsaloli ne yake yi. Imana. Ba wai za ka ce abun duniya da me ka rubuta ma Qur'ani gaba ɗaya ka shanye. Wani ma yana ce to ka samu ɗan ƙarami sai ka rufe shi sai ka dinga ratayewa, masifa ba za ta same ka ba. Ai kwanan masifa za ta same ka. Tunda ka ba Allah.
Ka bar addinin musulunci da ya tsara. Ƙur'ani karantawa ake, a san dokokin ciki, a bi su filla filla, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Dukkan rayuwarmu ne a cikin littafi. Ba abin da aka bari a littafi sai dai abin da shi mutum bai san shi ba. Kada a ce babu abin da babu a littafin, ka ce ni ko sai na ƙure shi. Ina ka ce a'a, ni in ta ni ne, ni ma ban sani ba. Kan ma kai wahalan ƙure ni, ni ƙurarre ne. Da wuta kanka, amma Qur'ani kan tabbas shi cikakke ne, ba abin da babu a ciki. Alladhina yuqimuna as-salata, wa idda suke tsayar da sallah. Ka duba, Qur'ani zai zama rahama a ainihin ga masu yin sallah. Yanzu ya za a ce maka wai sallah sai da bulala za ka yi sallah? Za fa a kira sallah, hayya ala salah. Idan aka kira sallah da azhar, kila mu ɗauka kawai kwatankwacin a ce baka ɗaya saura kwata. To idan ana son a yi sallah a masallacin, to ɗaya saura kwatan nan sai an samu waliyan Allah ne nake kiransu. Wanda suke neman ladan Allah su fita in a nan masallacin ne, a samu kamar mutum uku ko huɗu su shiga can wajen gawan can, wajen wankin gawa. Maza maza yalla. Matan da ke ciki na yi, tsofaffin da ke ciki na yi, in wata za ta yi giggiwa ga namiji na tsaye. Dole kuma wanda zai shiga ciki ba a sa to meye ne irin wannan sumo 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 daga nan ba zai yi aiki ba. Wanda mutane da sa gashi na bawan Allah, bawan sai ba kusan bawan Allah ba. Ka dai ga mutum shiru shiru, mutum ne mai ɗabi'an tumaki. Dama daga cikin ɗabi'an ya da akwai mutum mai kama da ɗabi'ar tunkiya, shi aka zai samu. 20 in suka doso kan kwalta, mota ta buge da ƙarfe da su ce wannan magagaga gagaga duka kana bubuge su, ba za su je ko ina ba. Ba ɗabi'an sa na tunkiya ne. Misala. Amma ba wai mutumin kirki ne ba. Mutumin kirki tun daga nesa ya gano mota ya gudu. Kuma zai mai wa wani ma haɗa gaggaga shiga mota. To saboda kana shi ne wanda ba zai zana yi ta tunkun tunkun sun kwanta kansa sai sahu wannan ya ce in ba mun tsaya ba sallah da ba za ta sallu ba. Za su ba da kansu, hey, maza maza kaza, maza maza kaza, minti 15 ɗin nan. Nan a samu bayin Allah wanda suke tsayayyu daga filin alwalancan, daga kan kwanancin abin da ya shafi area nan da abin duka su tarkatar su ne. Yanzu nan yayin da na shigo ɗin nan, a baya nan akwai tim ɗin wasu yara suna zaune. ‘Yan ƙanana ƙanana sun yi zobe, ce to wai na da suka girma kuma sai gyaran Allah. Na leƙa ta windo na gansu, shi ne ce Haruna da gaya min bayan nan. Eh, to kuma yan menene dai? Su wanda duk abin da ke ba ruwansu ba za su shigo cikin nan ba. Kuma ƙarshen ta kana koran su da iyayensu a ciki. Nan da daman sannan da iyayensu a ciki. Da gangan nake ce musu ne kowa ya tafi gida, tafi gida kan ƙara garinka. To na san da iyayensu a ciki. Dole sai an sa ido, haka kawai abu ba zai yi ba sai da inaya. Ko yanzu misali nan ba an yi shiru ba yanzu? An yi tsit, ba ka gane dottijo, ba ka gane yaro, ba ka gane mai mukami, ba ka gane mara mukami, ba ka sanin attajiri, ba ka sanin talaka, kowa ya yi shiru. Ai ba haka kawai aka yi shiru ba. Inaya. Sai da kulawa. Kaga inaya ga wancan a zaune, shi kuma zai tashi gari, duk wanda ya ga ya lankwashe ya yi yaushi je same shi tashi kauta. Duk wanda ya kwanta kusa da shi, akwai mutumin da za a mutum zai kwanta ya shuru kusa da shi har ya bacci, har ya kwanta kusa da shi ya yi bacci. Kaga wannan shine yake da ɗabi'a tunkiya ko ɗabi'a rago. Amma ba haka mutum zai maka bacci ba zai kai tashi dan ba wurin bacci ba ne. Za ka duba dama ka duba hagu ka taimaka ƴan uwanka ne. To saboda haka in an zo aka zagaya aka yi mai, to shine aka shiga gaba ɗaya aka zo aka duba ya komai yayi daidai. To jama'a shirya a daidaita, na daidaita. Ka sake jin tsit sannan kai kabbara Allahu akbar.
Ka ji duk masallaci ya ɗauka. Amma ka yi kabbara haraba ko ka yi kabbara shiga sallah ana haya ya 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 ya. Kai mutane kake shugabanta ko dabbobi? Saboda haka nan tsayar da sallah. Wannan tsayar da sallah ainihin su ne abin rahama ce gare su masu sallah irin wannan sallah. Don Qur'ani su wayannan sun ba da yadda za a tsara irin wa'annan abubuwa sama da haka. Wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Ita ma wannan ibadar zakka da ake ba wai zakka ce haka kawai shekara ta cika ka raba kuɗin ka 40 ka ɗauki ɗaya ka zubar da ka bayar da su duk inda ima. Mai kyautata ma ka bashi, wanda bai kyautata maka ka tsallake shi. Tunda ka zakka ina mutumin kirki mai kyautata ni mai girmama ni, mutumin kirki waliyin Allah yana girmama ni in ya ganni ga zakka ladan girmama ni. Ladan girmama ni. Zakka ta ka ce fa ka ba fuqara masaki. Suna girmama ka ko ba sa girmama ka. A wa'annan fuqara masaki hatta ana tuhumtan a ce a ma'aikin ka ɗebi zakkar ka sai ka bayar a ma'aikata. Akwai tuhumtan ma'aikatan ka kana biyan ma'aikatan ka da zakkar ka. Kana yi kana biyan su 20,000 20,000 a duk wata. Babu, amma in shekara ta ƙare suna da zakkar 100,000 100. Wannan 100,000 da ya samu a zakkan sai ya haƙura da duk abin da za a yi. Kaga ka biya ma'aikatan ka ne kawai da zakka. Biyan su kai. Kana da ƴan uwa ba ka kyautata musu sai ka ajiye kyautata bari ka kai musu zakka. Kaga wannan abun da zama wajibi a gare ka na kyautata wa ƴan uwanka ba ka kyautata musu sai dai ka ɗauki zakka ka ba su. Ta nan za ka kyautata. Ina tsarin da ina plan ɗin da Allah ya baka, ina ainihin ka'idar tsarin da Allah ya baka, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal kaza. Sun wancan suna da ai akwai wata sila ta ku daban, su suna da wata hanya. Me isa kaga cewar aka ce ainihin aka ce babu wasiya ga mai gado? Wanda ke da gado ba wasiya gare shi. Tun da kana da kason da aka balla aka baka a cikin gado, to an tashi ba da wasiya baka. A to sai ne sai ka tambayin tambaye ka zakat ta yi kenan. Yas'alu ba'duna ba'dan. Ai ko banza ka tsaya wannan zakiya wannan zakat ta yi kenan, ce to zakka ba ta yi ba kenan, ta in ka ce ba ta yi ba ce ta yi kai a wurinka. Mutum shi ce in ya ko dai ka dawo kai ta Allah ko ka zauna na a tsaka tsaki nan kuma kai da Allah ka je ka same shi. Shi dai ga tsarin da Allah ya ba da. Na san kuwa in an je in Allah ya ce ka ce wanne ne za a bi zakkan a maganan Allah za a yi ko ta mutum? Ta Allah za a bi. To wahum bil akhirati hum yuqinun, wahum yuqinuna bil akhirati, suna masu sakankancewa da lahira. Ulaika ala hudan min rabbihim, wancananka masu aikata irin wannan suna bisa shiriya daga mahaliccinsu tabaraka wa ta'ala. Wa ula'ika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabauta duniya da lahira. To ga ayoyi wajen guda biyar, amma dai ta biyun wancan ta ɗaya dama a fili take. Yushiru ta'ala ila ishara, yushiru ta'ala isharatan dalatan ala ta'zimi ila ayatil kitabil Hakim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nuni mai nunawa akan girmama ayoyin Allah. Ishara ce dalla ala ta'azimi ila ayatil kitabi, girmama dokokin Alqur'ani. Ainihin dokokin Alqur'ani, kuma Qur'ani na alhakimi. To ai sai ka kashe a gabo. Sauran kuma alabashi da wanda aka ji da wanda ka sake ji ko a je a yi muku hisabi tsakaninka da Allah. Tunda dai mun baka, mun roƙe ka, mun gaya maka. Masallaci ka ya roƙe ka ya gaya maka a gate. Ya ce dan Allah ka kashe wayanka.
Suna zaune sun shagala da abin da suka shagala a gaban ubangijinsu, kai kuma ka sa musu garaya. Don ka sai ka je tsakaninka da Ubangijinka. In ya yafe ma shikenan. In kuma bai yafe maka ba, nan kuma don ba mu da iko akan wannan kace za ka roƙe mu mu yafe ma. Ba mu muka yi dokar ba. In ka ga mun ce je ka ba komai ba komai, to shikenan mu ne muka yi dokar. Mun haƙura. To ba muka yi dokar ba. Ai ayatuhu muhkamatun. Dokokin da ke cikin Alƙur'ani amintattu ne. Duk inda aka yi hukunci da su zaka ga fa'idar hukunci. Sadarat min hakimin khabirin. Kuma sun zo ne daga gwani masani. Gwani ne kuma ya san me ke guda, ya san makoman kowane al'amura, ya san mafaransu, ya san makomansu. To saboda haka nan daga cikin menene aka yi isa ayi suka zama amintattu masu ainihin abin nan daga ciki wa min ihkamiha, na daga cikin hikiman wa'annan ayoyi da kyautatuwansu, annaha ja'at bi ajallil alfazi. Cikin kyautatuwan wa'annan ayoyi, ƙawatuwan wa'annan ayoyi sun zo da manya-manyan kalmomi. Kalmomin Qur'ani daban ne. Wa afsahiha, mafi fasahan kalmomi. Wa abayaniha, mafi bayani. Kalma ɗaya, jumla ɗaya sai kaga tana lode da duniya da lahira. Adalati masu nuni ala ajallil ma'ani, mafi girman ma'anoni. Wa ahsaniha. Wannan shi ake ce da aka ce me yake da ayatul kitabi alhakimi. To daga cikin hikimar, daga cikin amincin, daga cikin ƙawatawan wannan lafuzzan wannan alqur'ani daban suke, fasaha su daban take, bayanin su na daban ne yadda aka haɗa su, suna nuna mutane girman ainihin ala ajallil ma'ani wa ahsani. Hikima ɗaya kenan. Dai da kace ayatul kitabil Hakim, wa min ihkamiha, na daga cikin hikimomi ko amincin wa'annan ayoyi, annaha mahfuzatun min at-taghayyur, an tsare su daga jirkitawa. Ba yadda zaka ɗauki aya ka jirkita ta. An riga Allah ya yassara haddasa. Ba ga wasu ba ayoyin suke haddacewa ba kaɗai, ba izuzzunan da ke ciki ba, ba hizbobi da ke ciki ba, ba sumunoni arba'a da wayan da ke ciki ba, a'a haruffan da ke cikin ma sun haddace shi. Qur'ani na da alif guda dubu kaza da ɗari kaza da wane ne kaza da wane ne kaza. Yaushe za ka iya jirkitawa? In ka je za ka jirkita Qur'ani, ƙarshe wanda bai san fassararsa ne zai nuna maka kuskuren ka ba. Ma'ana haddace komai nashi. Mahfuza min at-taghayyur wa tabdili, daga canzawa. Wa ziyada, an tsare su daga dadawa. Wannan kusana ko a rage. Wata harifi ko ainihin karkatarwa a juya ma'anan. Ku duba da yadda zaka ga magana daga nan zuwa can a juyar da ita, magana daga can zuwa can a juyar da ita. Eh, ku duba yadda ake juya wa mutum magana. Ka yi kuka ga ji duniya an juya ma magana, wallahi ba abin da nake nufi ba ke na yi ce idan sai ta dariya kawai. Ta riga ta shiga duniya an juya ma magana. Amma ka yi mamakin Ƙur'ani yau shekara 1400 da ɗoriya ba a iya juya kalma ɗaya ba. A juya ma'anan kalma ɗaya, juya ma ma'anan ba. Wannan ko kana raye za ka yi magana a juya magana. Amma wannan Allah ya tsare. To wannan kaga shi ma wannan wani amince wani ɗan ihkami ne. Biyu kenan ko? Wa minha, daga cikin wannan hikiman nan ayatul menene ne ma ake cewa Ayatul kitabil Hakim. Ayatul kitabil Hakim. Daga cikin wannan hikima, ainihin aminci na wa min ihkamiha anna jami'a ma fiha min al-akhbar. Gaba ɗayan abin da ke cikin ayoyin nan na labari as-sabiqati wal lahiqati wal umuri al-ghaibiyyati kulluha mutabiqatun lil waqi. Daga cikin aminci ainihin ikamu amintar da wa'ina anna jami'a ma fiha, gaba ɗayan abin da ke cikin ayoyin nan da surorin nan na labarai da suka gabata. Ka san maƙiyinka sai ka faɗi magana, idan maganan ka ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ya yi shiru sai bi da ka ce an yi kaza ɗin. Sai je tara ce ba haka ba ne ba, maƙaryaci. Yace an yi kaza, an yi kaza, to ba yi ba. Inda ya ce an yi gari kaza ne, kuma ranar da aka yi kaza, duka wannan abun ba yi ba. Iyakaci ga yadda aka yi. Ƙur'ani ba sai da aka bi duk wani labari maƙiya Allah, Yahuda wannan da Nasaran nan da philosophers ɗin nan na duniya, sai da suka bibi inda maganan da Ƙur'ani ba da labari, suka je suka tar da ita haka take. Ka san ku amincinta ya kai aminci. Don yanzu ana iya ce maka mota ta faɗi a bakin titi, sai ka tafi kai maka na tsoron mota ta faɗi a bakin titi. Ya kamata ka ga wani irin faɗuwa. Kila ma taya ce ta fashe. Ka je ka ce mota ta faɗi, an je an tadda mota ce taya ta fashe. Kaga dole a ɗauke ka maƙaryaci. Tunda ba duk abin da kaje zaka ɗora ba. To amma Qur'ani duk abin da ya ba da labari da suka gabata sai da aka je aka tabbatar da wurin aka tar da shi haka yake muwafiq mutabiq. Wallahi haka labarin da ya ba da labari za a yi. Ai ga surar baya can ko alif lam gulibat ro ya ba da labari ne za a ce a Rome za su yi nasara nan da shekara 10. Shikenan kuma abin ya zo aka sa ido in ku kaza ne in ku sai aka gani kuma aka tara abin ya auku. Wallahi ka. Sabanin kaga misali ina mutanen ku wanda za a ce bana za a yi ruwa da yawa sai a waye gari ba ruwa. Bana za a yi fari ku shuka da wuri sai a yi ruwa kuma kawo ruwa na rushe gidaje. A ƙarshe sai sun shiru ka Allah mai ƙoro shay'an. Su bayan su din wanda suka yi imani da su, su ma sun shiru. To ai, in kada ka da su gaddama za ku yi ta tai kawai. Akwai jari'i da zai ce gobe za a yi ruwa a Kaduna, gobe a jihar Kaduna za a yi ruwa, gobe in ba a mai da kaza ba za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai kaga wai gari ba a yi ba. Kaga ai tambi'i suke sosai na abun da zai auku. Amma kaga abun ba haka ba ne ba. In ɗaya aka dace da ɗaya shikenan sun samu hujja. Amma Alƙur'ani duk abun da ya faɗi a cikin Alƙur'ani, abun da ya faɗi za a yi dukkan su an bibiya an tara sun yi. Sai wani labari mai daɗi da ya faɗo min tsakanin Annabi da Adi. Yace Adi, ya ce nan, ya ce kana nan sai aka an waye gari mace ta taso daga Sana'a ta zo Makka ta yi ɗawafi, ita kaɗai ba ta tsoron kowa sai dai kura. Ya kalli Annabi ce ya Rasulullahi, ce ina bara ina ɗaya wannan, ya ce Allah duk za su bi kura ne, duk za su kalle, ce yanzu za su zo, ce yanzu za su yi, ya ce wallahi na gane ido. Ya ba da wajen abu uku duka ice ya gani, ice saura ɗaya ce ɗaya ma wallahi na hanya. Taka Ƙur'ani ke in ka karanta Ƙur'ani dole ne imanin zai buge ka. Akwai da dama wasu ba abin da ke bugun su ainihin sauti ke bugun su. Sautin sai ya sa mutum ya kuka. Sautin yake wa kuka. Ko iji wata jahannama jahannama ko iji wannan ne kawai zai kama abin. Amma da a ce tsagwaran tsarin da ke cikin Alkur'ani shi da zaka zauna kai ta dabbarin ka abin ya zo ma. Ai wani lokaci mutum na iya fashewa ya mutu. Zuciyarsa tana iya tsinkewa. Mutum dan wasu ka karanta lokaci ne ba za ka maka wane kaza karatun Qur'ani ne kashe shi, wane kaza wajen karatun Qur'ani da i karanta kaza kawai yi hu shi kenan ya wuce lahira. Haje ba wai mutum ba dutse lau anzalna hadal Qur'ana ala jabal Wallahi la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Mun ba mu san shi ba ne ba. Kuma ba mu san tsarin ba, ba mu san abu mai kyau ba. Mu kawai imani mu irin imani kuɗi kawai, ina naira ina dala. In akwai naira akwai dala shikenan akwai komai. Wal umur al ghaibiyya da abubuwa na ɓoye. Kulluha Qur'ani ya ba da dukkan su, ya ba mutabiqatan lil waqi. Da ya faɗi ya zo daidai yadda Qur'ani ya faɗi abin ɗin. Daga wannan ai sai a ce maka wannan maganganu na Qur'ani amintattu ne, hakimai ne. Mutabiqun liman lahal waqi. Waqi'u yayi daidai, shi ya daidai da waqi'u. Lam yukhalifha kitabun min al-kutub al-ilahiyya. Littafi daga cikin littattafan da suka sako daga sama ba sai karo da Alqur'ani ba. Walam yukhbir bi khilafiha nabiyyun min al-anbiya. Annabi daga annabawan Allah ainihin lam yukhbir bai ba da labarin sabanin abin da Qur'ani ya faɗi ba. Walam ya'ati walan ya'ati ilmun mahsusun wala ma'qulun sahihun yunaqidu ma dallat alaihi. Subhanallah, ku ji maganan nan wanda sai na hada ku da Allah. Ku gane maganan nan. Musamman masu da'awan ilimi, masu da'awan ana akwai technology, akwai wacce tsiya, akwai wacce, wallahi babu wani sabo da aka kawo. Babu shi. Kama bi hanyar da aka samu wannan fasahan ta technology, daga ina aka samu ta? Ko da ka zo ka faɗi, mutane sai masu karatu sun sani. Kaza daga wuri kaza aka samo shi, kaza daga wuri kaza aka samo shi, kaza su wani kaza kirkiro shi. Yanzu ne ma yanzu kaga akwai wani usulubi da aka fitar da shi. Duk wani littafi da ya wuce shekara 500 ka ai aiki da shi. Yanzu an samu ci gaban zamani. Hikima, duk littafin da ya wuce shekara 500 in an ɗauko za a tara musulmi ne kirkiro shi. Ka ko yanzu daga shekara 500 ku zuwa yanzu sai dai kaga Jacob, sai dai kaga John, sai kaga dai wane ne, sai dai kaga wane ne. Amma wancan wani ma gashi an murɗe sunan. Jabara sai ce Jabir. Wala ya arifu Jabir. Amma ka Jabara lissafi dai ko? To in duk su da ce to duk wani littafi da ya fi shekara 500 a dakatar da shi. In ka je ka yi project ɗinka har ka rubuto da sunan irin wayannan za ce bai yi ba, ka karanta tsofaffin littattafai. Tsofaffin littattafai ko musulunci ne zai bayyana. Magani na gonar rago ko na gonar yaro, shi ko bai san shi ba. Sai yasa wani ai da ya rasa yadda zai abun duniya ya ishe shi, ya ce kai sai wani littafi da ya tashi faɗakar da mutane, sai wani littafi al-islamu baina jahali abana'i wa ajazi ulama'ihi. Tangaririyan addinin musulunci a hannun ‘ya'yansu jahilai. Malaman da ke ciki sun kasa yi musu bayanin littafi. Littafi abin da ke ciki. Littafi ne za ka ɗauko, ga littafin da ya rubuta bai gano ba, yi hashiya bai gano ba, a yi sharhi bai gano ba, abi a yi ta'alikatu gaba ɗaya bai gano ba, ka karanta ta'aliki da sharhin da cikin littafin da wane ne gaba da ka rasa inda aka sa kai, kai sai ka cire arabiyatuhu mayyita. Ma antal mayyit laysa bi arabiyati mayyita. Kai ne matacce. Sai ta walam ya'ati, ba a zo da walan ya'ati, ba a zo ba kuma ba za a taɓa iya zuwa da ilmin mahsusun, wani ilimi da ake ganinsa a taɓa shi, wala ma'aqulun, ko ilimin da ake gano shi a ƙwaƙwalwa sahihu, yunaqidu ma dallat alaihi, mai warware abin da Qur'ani ya nuna, wanda zai iya warware abin da ayoyi suka nuna. Don haka Qur'ani ko ayoyin Alƙur'ani ainihin Hakim ɗin, Hakim ɗin ne, muhukamai ne, amintattu ne. Wannan kenan. Wa min ihkamiha, daga cikin ayatul Qur'an al-Hakim ko Wa min ihkamiha, daga cikin amincin waɗannan ayoyi, kayan da aka yi musu, annaha ma amarat bi shay'in illa wa huwa khalisul maslahati. Aurajewa duk wata doka da ka gani da musulunci, ayoyin Qur'ani, ma amarat bi shay, bata yi umarni da abu ba, illa wa huwa khalisul maslaha. Sai ka gan shi tsantsan alheri ne. Duk abin da ayar Allah ce a yi kaza, in ka kalle shi za ka gan shi zallar alheri ne, zallar alheri ne, gyaruwa ne. Aura jihoha, ko kuma alherin da ke ciki ya fi sharrinsa yawa. Duk wata doka ta Qur'ani, ka bi dokokin wanda aka ce a yi kaza, sai ka tadda yin kaza ɗin nan alheri ne zalla. Ko kuma yin kaza alherin da ke cikinsa ya fi sharrin da ke cikinsa. Kama ce ne mutum kisan kai a kashe shi, alherin da ke ciki ya fi rayuwar wannan mutumin da. Wanda menene wa fil qisasi haya, amma sai ga masu hankali, ya ulil albab. Gashi ya je ya sawa wancan mai gariyo, ko kawai ya ɗauko bindiga tas ya fasa shi. Ce haka ne, ce to kai ma haka. Ma ina ya same shi haka, ya watsa kansa, shi ma sai ya zo a watsa kansa. A watsa kan, a fasa shi kaman ƙoƙo shi ba. Shi kenan daga nan wani mai cewa ce sai in kashe ka, ce ka kashe shi, kai ba kashe. Daga nan kowa sai ya shiga taitayinsa. In ma kana tinƙaho da zuciya, uwarka da take zuga ka a yanzu za ta ce kakka yi, kashewa suke yi. Don daga ɗan gidan wance, kowa da ya kame ɗansa. Amma yanzu ka san ɗanka ɓarawo ne, ba za ka iya hana shi. Ka san ɗanka gasa abin da yake yi, ba za ka iya hana shi ba. Shikenan. Amma da a ce za a zartar da doka, wannan zartar wannan maslaha ce zalla, ko kuma maslahar da ke ciki ta fi sharrin da ke ciki alheri. Maimaitawa kawai. Wa min ihkamihi annaha, daga cikin amincin dokokin musuluncin nan, annaha ainihin ma amarat bi shay'in illa wa huwa khalisul maslaha aw rajihuha. Wala nahad an shay'in, bata hana abu ba, illa wa huwa khalisul mafsada. Face ɓannansa a fili take, aw rajihuha, ko kuma ɓannan da ke ciki yafi alherin yawa. Yanzu ka duba, musulunci ya hana giya, ya hana kayan maye. To ai kaga ina za ka ɗauka mayen nan musjiya aka ce ne sharrin ismuha akbaru min nafiha. Ana samun kuɗi a giya, ana samun wajen sai da wayan abubuwa, ana samun kuɗi, to amma sharrin da ke ciki ya fi alherin yawa. Abun da ta hana, in ma ka tarar ainihin sharri ne zalla ya sa ta hana shi, ko kuma sharrin da ke ciki ya fi alherin yawa. Wa kathiran ma yajma'u bayna al-amri bish-shay ma'a dhikri hikmatihi wa fa'idatihi. Sau da dama Qur'ani na kawo irin wa'annan, yajma'u bainal amri bishai'i, yana haɗo tsakanin umurni da abu tare da zikiri hikimati, kawo hikimarsa a ciki, wa fa'idati. Wannan hayo an shay'i, yakan hana abu sannan ma'a zikiri madarrati. Amma wannan ko bai kawo ba, ka sani duk wata doka ta Allah alheri ne zalla, ko kuma alherin da ke ciki ya fi sharrin da ke ciki yawa. Duk abun da shari'a ta hana sharri ne zalla, ko kuma sharrin da ke ciki ya fi alherin yawa. Fa'ida ta nawa? Ta biyar. Ba ko fa'ida ce ba, hikima ce. Aminci ne ake kirkiro, ake lissaftowa. Aminci mai ayatul alkitabil hakimi. Hikiman da take ce ihkami hadin annaha jama'at baina targhibi wa tarhibi. Ta haɗa tsakanin jan hankali da gargaɗi. Wannan shine ƙa'idojin dama yin tarbiyya. A jan hankali, ga riban kaza za a samu in an yi kaza, zan ga gargaɗi idan fa ba a aikata kaza ba zai fa zama matsala a gaba. Wal wa'adil baligh Da ainihin wal wa'azil baligi, da wa'azi gargaɗin da yake kololuwa, alladhi ta'tadilu bihi nufus alkhairatu, wanda rayuka masu alheri sukan kintsu su saitu. Ta'tadilu an-nufus alkhairati bihi wa tahtakibu, ainihin za ta amintu, fa ta'amalu bil Hazmi, ta tsaya ta yi aiki da himma. Wani ba zai iya ana cikin tafiya ya khaffafa mutum ba. Wa min ihkamiha, daga cikin hikimomin abin ayoyin nan, ko kuma ainihin amincin wa'innan ayoyi, kyautatawan wa'innan ayoyi, annaka tajidu ayatiha almutakarrirati kal qisasi wal ahkami wa nahawiha qad ittafaqat kulluha wa tawata'at falaysa fiha tanaqudun wala ikhtilafun. Daga cikin hikima kyautatuwan wannan Qur'ani, an yi shi ne akwai inaya a cikinsa, annaka tajidu ayatiha, za ka samu ayoyin Alƙur'ani almutakarrirati, wa'inda aka maimaita su, kal qisasi, irin kissoshi. Ka dubi kissar Annabi Musa, ta maimaitu, ta maimaitu, ta maimaitu har zuwa sabbi, har zuwa izifin ƙarshe. Wal ahkami, da hukunce hukunce, ayi hukuncin kaga kaman wancan ne na wancan suran. Wa nahwiha qad ittafaqat kulluha, duk sun yi ittifaqi gaba ɗaya. Wa tawata Allah ce walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba da labari wannan ya sa labari wannan su daidai, in ba magana mutum ɗaya ne ba, mas'ala ce guda ɗaya ake bayar da ita daidai bukatan wurin surar. Falaisa fiha tanaqudun, ba ka samun tukkawa da warwarewa, wala ikhtilafun, ba ka samun saɓani. Fa kullama izdada biha albasiru, duk lokacin da basiru ya dada tadabburan, tadabburi la zagi mai eksir, ya kawo albasirata ba, ya kawo ya kaza, ya kawo wani. To duk lokacin da wannan mai basira ya dada tadabburi ana wa a'amala fiha al-aqalu, yi aiki da hankalinsa tafakkuran, in bahara aqalu, ai hankalinsa zai sake rudewa. Wasa halalun tunaninsa ce kai, wannan littafi ya fi ƙarfin a ce na ɗan adam ne, sai dai na mahaliccin ɗan adam ne littafi. Ɗan adam bai iya yin wannan littafi sai dai mahaliccin ɗan adam. Min tawafuq, na dacewa, wa tawatu'i, da daidaituwa. Waje zama jazman, zai yi imani da littafin, imanin da la yumtara fihi, bai shakka a cikinsa, annahu tanzilun min hakimin hamid. Kaga nan wani abu wa'azi, ka tsaya ka ji maganar mutum ka gamsu da ita, alhamdulillah an ɗan rage, amma ba kamar ka gane dokar da kanka. In ka gane doka da kanka ba mai canza ma ra'ayi. Ko za a canza ma, sai dai in aka canza ma ra'ayi to kuwa wawancin ka kai ba ka da ma imanin ne. Amma ba mutumin da zai canza maka yadda ka fahimci Ubangijinka, ba mai ya canza ba. To amma dama bi kake. Ka ji karatun wancan, ka ji karatun wannan, ka ji karatun wannan, wannan to kai kuma naka wannan karatun ka kama. Sai sa kullum ka ce littafin da ake karanta, ka ka gane littafin da ake karantawa. Ko kaka abin da baka gane ba, ka zauna da ɗan uwanka ya ganar da kai ta inda zaka zama abin da kake aiki ala basirati. Wancan kenan. Aya ta uku kuwa, walakin ma'a annahu hakimun yad'u ila kulli khuluqin karimin wa yanha an kulli khuluqin la'imin. Walakin duk da kasance Qur'anin nan amintacce ne, ma'ana kyautatacce ne, yana kira ila kulli khuluqin karimin, zuwa ga duk wani hali na karanci. Yana hana an kulli khuluqin la'ibin, daga duk wani hali na rashin mutunci. Aksarun nasi mahrumuna min al-ihtida'i bihi. Wallahi majoratin mutane Allah ya haramta masu ko don laifukan su ko mai daga shiriwa da shi. Ga magana filla filla zaka gane ta, sai dai mutum ce to ai yanzu in aka ɗauki wannan abu mutum za a tsangwame ka.
To yanzu an ka zauna da kai da wa za ku zauna ku rayu akan wannan abin ɗin? Magana gaskiya ce, amma gaskiya halin da ake ciki wannan abun ba zai yi ba yanzu. Sai ka ga mu'uzamin mutane Allah ya haramta musu ainihin yin hukunci da Alƙur'ani. Ana kawo shubuha shubuha za a ɗauka. Mu'riduna 'anil imani wal amali bihi. Sun ɗauke kansu daga imani da littafin da kuma aiki da shi. Illa man waffaqahu Allah ta'ala wa asamahu. Sai wanda Allah ya datar da shi kuma ya kare shi. Wa humul muhsinuna, su ne masu ihsani. Su ne wanda duk mutumin da ya kama Allah irin kamawan haƙiƙa, yana bautan Allah kamar ina ganinsa, malam baka ya juyar da shi. Ya samu bauta ta muraƙaba. Farko dai martabar da ake buƙata musulmi ko musulma su hau kai, martaban mushahada. Duk anda kake kana tamkar kana ganin Allah, abin da kake faɗi tamkar kana ganin Allah, abin da kake aikatawa tamkar kana ganin Allah. To da yake abun wannan shine ƙololuwa, akwai na ƙasa. Bi ɗinsa to shine ka ɗauka Allah na ganin ka. Ka ɗauka kamar yadda yanzu 'yan duniya kan sa kyamara a shago, akan sa kyamarori a azuzuwa. Kai kana shugabancin makarantar ka, kana zaune a ofis, a aji kaza ga kyamararka, aji kaza ga kyamararka, lokaci ga agogo, wane ya shiga aji bai shiga ba, wane baya nan ya yi tafiya, wane ya tafi ya yi kaza, duk ga kyamarori ana kallo. Sai dai amma ana kashe kuɗi. Bai mu kai kai ba, ba mu kai kai ba, mu da abin da ma za a yi a kaɗai. Amma ba da haka ba, wannan shine kawai maganin mutum ima ƙarya. Ga lokacin da ya shiga ajin. Daji ko ya kai 1000, ga suna a gaban ka kana kallo, wani kaza mai kaza ya shiga ciki, subject gashi can kaza ne. Tam ɗin da ake ciki tam ne na biyu. Kaga ba zai ɗauko karatun tam na ɗaya ba yi, ko ya ɗauko karatun tam na uku ya yi. Ga tam ba zai ɗauko wani karatu can nashi na ra'ayinsa na inda zai juyar da tunanin wa'annan ɗalibai na makaranta ya maishe su yaransa. Duk kana jin me yake faɗi. Shigowa yana bacci a aji, kai amma ko da mun kama masu bacci a ruwan sanyi. Zai gare
Wala za ka insha Allah.
eh, amma Allah ma kama su. Amma dai sai dai nan kam sai dai mu tana da dukiyar da ƴaƴanmu za su yi wannan ko jikokinmu.
Shi ma zai yi mala.
Kai da wa to ba zan yi musu ba.
Zai Allah zai insha
Abu ne daga Allah. Amma ka je ka zauna kawai gashi kana kallo. Da wannan kowane wata garan mashi. Yana zaune a ajiye ana ta tilawa ya haka. Ka je wannan na jin. Abun ba abun dariya ne ba, ina nuna maku ne shedan zai sa ka yi abu sai ya ɗauko maganan ya kawo ta. Kuma gaskiya ce babu yadda za a musanta ta. Gaskiya ce babu yadda za a musanta ta. Inda kai wannan abu ga yanzu ana kaza cewa. Ustazan yaran kansu suke ba da labarin, ka tambaye su ce malam na bace ka tafi kawai. Sai wannan ya fita sun sai ya yi fitsarin sai ya dawo. Wannan ma ya fita da wani sai dawo. Wannan ma ya fita da wani can ya tashi ya ja yawun baccin sai ya gyara bakin, ina suwa ne. To sun fita. Ustazu, ai wannan ma ka ci mutuncin ustazan addini. Ko wani ma wani gane mana wannan? Wani daga waje a ce ga irin yadda ake tafiyar da makarantunmu. Ka taɓa wannan bayana, wannan bayana, haza ma'azur, wa haza ma'azur, wancan ma ma'azur, wannan ma'azur ce, subhanallah. Aji babu kowa sai da ɗauko ɗalibi a sa ciki. So daga nan wannan shine ihsani, ka mutum ya kai wannan martaban ta'budullaha ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu faqaddir annahu yaraka. Ka ɗauka shi na kallon ka. Illa man waffaqahu Allah, Asabahu wa humul muhsinun fi ibadati rabbihim. Wal muhsinu, kaga wannan wajen bautan ubangijin su kenan. Wal muhsinuna ila al khalqi, na faɗa muku tun a tafsiri. Masu kyautatawa zuwa ga halitta. Fa innahu hudan. Wannan kaga shari'a ne a gare shi. Ay hudan lahu. Yahdihim ila siratil mustaqim. Don za su ƙara tsoron Allah, za su ƙara riƙon amana yadda ya cancanta. Kaga irinsu ne ko du'a'i irin wa'annan du'a'in wa'annan ake nema. Wa yuhadhdhiruhum min turuqil jahim, na gargaɗin su daga hanyar wuta. Wa rahmatan lahum, zai zama rahama a gare su, ay tahsulu lahum bihi sa'ada. Arabo zai sabu gare su ainihin fi dunya wal akhirah. Wal khairul kathir, da alheri bai yawa, was thawabul jazil, wal farah was surur. Saboda sun bi Allah. Wa yandafi'u anhum ad-dalalu, bata za ta kau daga gare su, washaqa. Aya ta 4. Thumma wasafa al-muhsinin. Nan Allah sai ya siffata masu kyautata wannan bil ilmi tam. Suna da cikakken ilimi muhsinai. Wa huwa al-yaqinu al-mujibu lil amali. Shine yaqinin da zai sa mutum har yayi aiki. Yana da tabbas, tabbas ɗin da ta kai shi zai aiki. Don kana da tabbas ka yadda da wani abu, amma bai sa ka kayi aiki ba, bai sa ka ka ƙara ba, bai sa ka ka rage ba, ha ilimi babu yaqini. Wal khawf min iqabillahi, tsoron uquba Allah. Ita uquba Allah ba kuka ne tsoron uquba Allah ba. Ka san akwai uquba Allah, to ka bar wannan abu. Wanda Allah yake uquba kai shi, to ka bar shi. Shine tsoron. Amma ko ka zauna ka yi kuka akan aikin da kake aikatawa, gobe ka je ka ɗora, ka sake tabbatarwa kanka ɗan wuta. Ka sake tabbatarwa kanka. Dole in ka ji tsoro ya ji tsoro, to aikin kai canza. Mu'amala ka ta canza, harkokin kai canza. Ana maganar tsoron Allah, to ayyukan mutum zaka kalla. Ya mu'amala da shi take. Addinu al mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Fayatrukuna ma'asihi. Sai su bar saba masa. Kaga tsoro yayi fa'ida. Wa wasafahum bil amali. Ya siffata su da aiki, ma'aikata masu amana. Wa khassa min al amali amalaini. Ya keɓe wa'annan ayyuka guda biyu fadilaini: as-salah. Sallah a'zamul ibadati. Al-mustamila, wacce ainihin al-ikhlasi, wacce ta tattaro ikhlasi a cikinta. Wa munajatullahi ta'ala, da ganawa da Allah. Kana magana ne da Allah, a sallah ne zaka yi magana da Allah. Zaka yi ce ya zan yi magana da Allah? Ce kullum kana yi. Kullum kana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lokacin ga ka gashi kana magana da shi. Ka kake ce iya kai kaɗai Allah nake bautatawa. Kuma taimakon kaɗai nake nema. Inda ka san abin da ke daga nan, ba wani mutum da zaka kwallafa rayuwarka a jikinsa. Cewa daga Allah nake neman ta. Wata'abbudu al'amu lil qalbi, da bauta ga mamma ga zuciyar gaba ɗaya, wal lisani wal jawarihi. An hada duka, ibada ta haɗu a amalul qulub wa amalul lisan wa amalul jawarih. In an ga dama a haɗa su guda biyu, da jawarihu da kalbu da lisanu, a haɗa su a ce amalul qulubi da amalul jawarihi wal jawarihi al mu'ina ala sa'ir al a'mal. Sai aiki na biyu wanda aka keɓe, wa zakka allati tuzakki sahibuha, mai wanke mai ma'abocinta, min as-sifatir razila, daga siffofi na karanci. Wa tanfa'u akahu al-muslima, tana amfanan dan uwansa musulmi. Wa tasuddu hajatahu, takan biya masa bukatunsa. Wa yabinu biha anna al-abda, zai bayyana da wannan zakka, ba wannan da ya ba da zakka, yu'thiru mahabbatallahi ala mahabbatihi lil mal.
Yana fifita son Allah akan son da yake wa dukiya, tunda yana halaka dukiyar nan akan abin da Allah ya tsara. Ita zakka ai wani gwaji ne. Fa yukhriju mahbubahu, ya fitar da abin da yake so. Jahiliyan suka ga ana barin kuɗi kawai a ƙara sayo kaza, a kawo kaza ma, a canzo mana kaza ma, ka ce kai kuɗin nan fa suna da daɗi. Suna da daɗi, ba haka kawai aka ajiye su ba, an ƙi fitar da su ne sai da aikin Allah ya taso. Amma da za ka dinga fitar da kuɗinka duk abin da ya taso da ba ka ajiye su ba. To shi ko jahili a kawo sabo, a kawo sabo, a yi kaza kaza ma aiki da yadda za a yi maneji, a mana maneji, a ajiye wa'incan sai ta ɓaci gaba ɗaya. Tunda a kullum muna tunanin me zai kawo mana gaba, me zai kawo mana gaba. A muna da kuɗin filasta, mun tara za a yi filasta, ana cinikin filasta sai ga filoti. Yaya, malawar ya za a yi? An kawo alƙalanci gare ka, eh? Sai a bar filoti ko? Ba a bar filoti a yi filasta. Eh? Filotin za a saya. Saboda haka na sai a sai filoti. Kuɗinmu na filasta ne, amma gashi an kawo ga siminti, an za a kawo ga menene an kawo, shi kenan kwatsam sai ga kuɗi, sai ga gida, sayan gida ya taso na kusa da masallaci. Ce a'a, to yanzu dai ba da za a fara filasta, in an gama filasta ma na ma ɗauki da yan fenti, je duk fentin ba filasta. Fankoki da za ka sa, bar masallacin haka ba fankoki, in kana sallah ciki ka zauna kai, ba za ka yi ba wuce. Ran da baka sa fanka ka zo ka yi sallah, a ƙara mana gidan can. To haka, to dole ana taka, amma abu na tasowa sai a lankwame, ana tasowa sai a lankwame, ana tasowa sai a lankwame. Ko da ba a ciki ko kashe kuɗi za ka yi akan addini, sheɗan na nan ka kashe kuɗin a wurin banza, wurin ƙyale-ƙyale, wurin menene, ya ci nasara abin shi. A wancan hanyoyinsa bakwai ɗin nan da ke bi na ɓatar da mutane. Da ka duba za ga wanne ne zai fi tsada, wanne ne zai fi karko, wanne ne zai fi kaza. A wannan zai fi kaza, plot zai fi, wannan plot yanzu in na saya baba na plot nan zai ta amfani da shi har duniya ta tashi. A na sai masa plot. Wannan kyale-kyalen fenti da aka yi da menene an yi shi da sau, amma ka duba babu floti, babu kaza. Ke to yanzu to tun da yake babu da babu menene da babu aiki kwanda aikin menene ake cewa son mata ɗin nan a bata wa sai an gyara min ba. Eh, ina abin da ce to bari mu filastin haka Allah ya so filastin ta so. Gogewa za a yi wata ran. Na amma dai to ai ba komai a ɗan gaigaya kafin a goge. Ina ga kafin ta tsofan ta yi kaza kila Allah ya bani kuɗin floating. Shi ma an sake aikawa ba wai in kai aiki ɗaya ka gama shikenan ba. Kenta na wuri kaza kai kai wuri kaza kai kai. Da rubutu nake da sai na tuna sunan wani bawan Allah da tijo na duk inda ka ji mafiyanci aka yi masallaci sai ka ji an ce floating shi. Yana da rabin floating a wurin ya bayar aka sai gida kaza aka haɗa. Nan ma ina da floatoti a garin nan. Kuma gashi ba a ƙirga shi cikin waɗanda suka Allah ta'ala ya rufe shi. Ya rufe shi. Don kai aiki Allah ya rufe maka shi ɗin nan mana can kai ta ciki balla dan ka wani abu ne babba daban. Fa yakhruju mahbubahu min al-mali, ya hiddo da abun da yake son shi na dukiya lima huwa ahabba ilai. Wa huwa talabu mardatillah. Aya ta 5. Fa ulaika wa in canan ka wa'innan mutane al-muhsinuna kenan. Aljami'una bainal ilmi tammi wal amali, wanda sun haɗa cikakken ilimi kuma da aiki da ilimi. Ilimi a ainihin ba aiki tsani ne babu inda za a je. Bai da amfani ku yi ta buga tsani, ku yi ta buga tsani, ku yi ta buga tsani, to a ina za a je gina shi? An samu ilimi cikakke ingantacce sai a samu kuma aiki ingantacce a haɗa su tare suke tafiya. Ga isani, ga wannan ala hudan suke kan shari'a, ai azimin azimi ala hudan azimin kama yufidu tankiru, irin wata hudan irin wata shari'a ce kaga mai girma, kamar yadda da aka yi hudan babu alif da lam.
Wa dhalikal huda, wannan shiriya hasilun lahum, ta tabbata gare su, wa wasilun ilaihim min rabbihim alladhi lam yazal yurabbihim, wadda bai gushe ba a ainihin ubangijinsu yana renonsu, yana saita su, yana tada su ainihin bin ni'ami, wa yadfa'u anhum an-niqam, yana kawar musu da azaba. Ka duba hadiri nan da aka taso ya watse, duka ni'ima ta shiga cikin kowa. Kaga azabar zafin nan duk ta rabu. To Allah ne kaɗai mai ikon kawar da wannan zafin da ake ciki. Wa hadal huda, wannan shiriya alladhi awsalahu ilaihim, da ya kawo shi gare su, min tarbiyatihim, min tarbiyatihi al-khassa, na tarbiyarsa ne ke babba bi awliyaihi. Wa huwa afdalu anwa'i tarbiyati. Wa ulaika humul muflihun. Wa'annan su dai ba su rabauta. Alladhina adraku rida rabbihim, wanda sun samu yarda ubangijinsu, wa thawabahu ad-dunyawiyyi wal ukhrawi. Wa salimu, sun kuɓuta min sakhatihi, daga fushin sa, wa iqabi. Wa dhalika lisulukihim tariq al-falah, saboda sun bi hanyar shari'a alladhi la tariqa lahu ghayraha. Walamma dhakara ta'ala al-muhtadin bil Qur'an, yayin da Allah ta'ala ya kawo mana shiryayyu ta hanyar alqur'ani, al-muqbilina alaihi, masu durfafan qur'ani nan, zakara min man a'rada anhu, sai aka kawo mana wanda ya ɗauke kansa da ƙur'ani, ya musanya shi da wani tsari daban, ko ya musanya shi da abin da ya musanya shi da shi. Maimakon ya me yake da suna ya saurari ya dinga tilawa Qur'ani, sai waye gari ina tilawar Qur'anin shaitan. Akwai alqur'anin Allah, akwai alqur'anin shaitan. Walam yarfa bihi ra'sa, don haka ko kallon na Allah bai yi ba. Wa annahu uqiba ala zalika, amma sauquba akan wannan bi an ta'awwada anhu kullu batilin min alqawli. Ta'awwada anhu, aka musanyo masa da duk wani magana na banza daga maganganu. Fataraka al-aqwali, ya bar fiyayyun maganganu, wa ahsana al-hadith. Wastabdala bihi asfala qawli, yi musanyo maganan Allah da mafi ainihin kaskancin magana, wa aqabahi. Falidhalika qala wa hadha la'alla gada. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.